الحمد لله، هو الذي من علينا بالإسلام وهدانا إلى صراط المستقيم وأمرنا بطلب الدنيا وما فيها من الأموال، وحرم علينا الحرام منها. أيها المستمعون، الدنيا لنا ولهم، والآخرة خاص لنا. قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة. لنا ولهم في الدنيا ولنا خاص يوم القيامة. فعلينا أن نحسن الطلب، علينا جميعا أن نحسن الطلب، فلا يكون إلا من حلال، فلا يكون إلا من حلال. فإذا تمسكنا بهذا يكون لنا فرح في الدنيا، والفرح عند الموت، والفرح في قبورنا ويوم القيامة، وإلى دار السلام إن شاء الله. والصلاة والسلام على مصطفى محمد صلى الله عليه وآله وسلم الذي نبه وشرح ووضح على أن ابن آدم هذا إذا لم تنتبه، لو كان لابن آدم واديان من مال لابتغى ثالثا، ولا يملأ جوف ابن آدم إلا التراب. هذا أيها المستمعون، اطلبوا الدنيا من حلالها واتركوا حرامها، فإنها لا تغني في الدنيا وهي مصيبة يوم القيامة. أسأل الله تبارك وتعالى أن ينفعني بما قلت وينفعنا جميعا بما سمعنا. ‘Yan uwa masu girma, hudubar mu a yau na ƙara bayani akan hudubar da ta gabata na abubuwan da ke aukar da mutane cikin saɓo. Daga ciki akwai neman duniya. Mutane suna son duniya ido a rufe, duniya, dukiya. Shi yasa manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce kowace al'umma tana da fitinarta. Fitinar wannan al'umma tara duniya, duniya. Shi yasa an kai darajar da yanzu idan baka da duniya ba a ma sauraron ka, a cikin gidanka ma ba a sauraron ka dan baka da ita. To Allah ta'ala bai haramta mana duniya ba. Allah mai rahama ne akan mu da jin kai. Ya ce mu ji daɗi a duniya na duk abin da ya halatta mana, kuma lahira mu kaɗai za a wa wannan gatar. Sa'an nan ya ce ku daina tsoron talauci, ni ke azurtawa, in ji Allah. Ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gaya musu, qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha. Allah ke shimfiɗa arziki, ke baza shi, ke bada shi ga wanda ya so, kuma ya kuntata ma wanda ya so. Ba ka gani yanzu a rayuwa kai a idonka ba ganin wanda ya nemi duniya, ya nemi duniya har yanzu bai same ta ba. Ya fi ka ƙarfi, ya fi ka nema, ya fi ka shekaru, ya fi ka wayo, ba da ita sai ba shi kullum a kansa. Ba ganin kai ma wanda ka fi, ya fi ka komai amma ka fi shi. Duniya shi Allah ta'ala ke ba wanda ya so. Ba alama ce ta ya baka duniya kana da imani ba, ko ba alama ce ta ka mai laifi ba, jarabawa ce. Idan ya baka duniya jarabawa, idan ya hana ka ma jarabawa. Shi yasa mun hattara da tara dukiya, musamman dukiya na haramun. Yau cikin barna da yawa da ake yi, abin da ke jawo shi son a tara duniya. Fi sabilillah, a ce a samu musulmi yana tara hanya, ya tara mutane ya kai su daji, yana musulmi, yana dan musulmai, dan kawai a bashi duniya. Allah wadaransa kuwa. Mutum ya fada gidan wanda bindiga cikin dare, kai ko bai da Allah ba, ina ruwanka? Ina ruwanka da shi? Musulmi ya fada da bindiga gidan wani cikin dare da ya kwashi dukiyansa. Muna cikin fitina. Babu abin da yake so illa duniya, ita ce kawai. Kaga mutum yana hada biro da biro saboda kawai kwashi dukiyan jama'a, miliyoyin jama'a musulmi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya bayani, ya ce kaga dan adam, wallahi da za a bashi duniya A ƙara mai duniya, sai ya nemi ƙarin wata duniya. Da za ka ba mutum ɗaya Abuja, ka ƙara mashi da Niger ko da Nasarawa, sai ya ce ka bashi Kano duka a haɗa mashi. Ko ka haɗa mashi, sai ya ce a haɗa mashi. Babu abin da ke isan mutumin da bai da imani sai ya shiga kabari ya gashi nan ga ƙasa. Sa'an nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta bayani, ya ce duniyar nan fa za mu batta. Idan mutum ya mutu, kowa ya san zai mutu. Abubuwan da za su raka shi abu uku ne, in ji Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: da ƴan uwansa masoya, da dukiyansa in yana da, da ayyukan da ya aikata. Babu wanda zai tsaya tare da kai, duk ƴan uwanka ba mai tsayawa ko ɗaya. Yanzu idan aka daɗe a kabarinka an yi awa 2 ana addu'a, in an daɗe an yi awa 2 an gama. Sahabbai su sun fi mu, sukan yi tsayewan a yanka raƙumi a raba shi, suna tsaye suna ma addu'a, kowa na addu'a. Amma yanzu ka je ka duba duk wani gawa, duk yawan jama'a, bayan awa 2 kowa ya bar wajen. Ina dukiyan yake? Ina yan wannan naka? Ke samu ya tara. Bai kamata a ce duk barnan da arna za su yi a ce muna gaba ba. Mu bambanta da su, mu bar wasu duniya har mu zamanto abin koyi. Shi yasa Allah ta'ala ya ce a gaya mana shi fa ke arzutawa, shi ke shimfiɗa arzikin nan, shi ke kawo talaucin nan. Kuma ya daɗa ƙarfafa masu shi cewa su bayar. Wata fitinan kuma sai mutum ya tara ya ki bayarwa. Allah ta'ala ce ku bayar, a duk abin da ka bayar zan maye maku shi, za a maida muku tun a nan, a can ma a ƙara muku. Amma sai ka samu waɗansu sun tara, sun tara, ƴan uwansu na jini ba ba su samu ba, bare na nesa. Shi ne a ce yana da shi a can, yana da shi a nan, me za ka yi da shi? Me za ka yi da shi? Ɗan uwa masu girma, wannan lamari ya shafi manya, ya shafi ƙanana, ya shafi masu kuɗi har talakawa. Wani ya ce to ai ga gani kullum ana gaya masu kuɗi ba sa ji. To kai talakan, kai mai ka bayar abin da aka baka? Domin duk lokacin da ake buƙatan wani abu a cikin wannan abin ka ba da kaɗan, duk abin da komin ƙarancinsa kai ma ka ba da, kuma ka nema, domin nema ibada. Ba a samun musulmi rago. Juma'a ita ce rana mafi girma a mako. Allah na maimaita mai ita kowane mako. Amma ran juma'a ma saboda musulmi ya nema, Allah ta'ala ce in an kira sallah sai ku baro kasuwanni da gonakai da ofis a taro a masallaci. Ba saurarawa kowa, ka zo kai sallah. Ko a wace ma'aikata kake, ka zo kai sallah. Ana sallama an ka ga dama ko mai za a masallacin ko sanarwa za a in ga dama kar ka saurara, ka ci babanka, ka riga kai abin da ya kawo ka. Ka je shagonka, ka je ka zauna, ka je ka nema, ka je gona, ka je ofis, ka je kasuwa. To idan har juma'a aka mata irin wannan tanadi, zuwa da komawa aka yi bayani, kenan an ce mu ta nema ko da yaushe. Mu ba da ranar hutu a musulunci, ba wata Lahadi, ba wata Asabar, amma ka nemi halal. Amma musulmi ya zama rago, zuciyarsa ta mutu, a ce sai ya ɗauki ɗan adam ya kama shi, wai a kama kuɗi sannan ya sake shi. Wallahi muna cikin fitina, muna cikin fitina ba ƙarama ba. Wannan fitina babba ce, ba ƙanƙanuwa ba ce. Shi yasa manzon Allah ke cewa ai wato ainihin wadata, wadata ba tara dukiya ne ba. A ce kana da estate estate, kana da motoci, kana da kamfanoni, ba shi ba ne wadatar zuci, ba shi ne wadata ba. Wadata, wadatan zuci, ka wadatu da abin da Allah ya baka. In kaɗan ne ka yarda ka gode, ka yi haƙuri. In da yawa ne ka gode, ka bayar. A san ka da bayarwa, wanda ka ambaci sunansa sai a ce kar ka je wajensa, yanzu nan za a ce maka baya nan. Ina amfanin dukiyar? Sa'an nan mutuwan zuciya, mu ma talakawan sai a yi tabi, a yi tabi. Waye ce ka roƙi wani? Sahabbai ba sa roƙon kowa, ba sa roƙo, Allah ya musu yabo, ba ruwansu dukiyanka. Ai abin da ya jawo al'umman tawargaje shine da tsananin ƴan roƙo da ƴan tsananin rowa duk aka haɗa mu. Shikenan sai zanto ƙiyayya da gaba da hasada. Amma su ba ruwansu dukiyanka, ba ruwansu da ita. Idan mutum yana kan raƙumi, bulansa ta faɗi, baya cewa ɗauko min, sai ya sauko da kayansa. Amma mu yanzu ka duba gidajen masu kuɗi da 'yan siyasa, kaga an cika, ba abin da ake sai maula. Ai wannan ya fi muni. Ba wadatan zuci. Sai a zo masallaci a sace takalmin mutum masu kyau.
Masu kuɗi ne suka yi satin ko talakawa? Ba darakta zai sata takalma a masallaci ko ya ɗauki handset a makabarta, talakawa ke yi. Wannan wanda ya saci handset, da an bashi gwamna da ya cinye dukin duka. Saboda haka ɗaiɗaiku ne kawai a cikinmu, da talakawan da masu kuɗin, Allah ya tsame daga fitinar dukiya. Yawa yawan ƙarya da wajen talakawa, wajen aje a gaya masu kuɗi ƙarya saboda duniya. Saboda kar mutum ya kalli wani. Wannan bayanin gare mu ne gabaki da hatta malamai. Sai ka samu mutum bai da sana'a, matansa huɗu, ƴaƴansa 25, ya zai yi idan bai je bara ba? Bai da aikin duniya, kuma yana son duniya. Shi sa sai mun yi hattara. Idan ba mu yi hattara ba, to wallahi mutum zai samu kansa cikin wahala gobe kiyama saboda wannan duniyar. Allah Tabaraka wa ta'ala ce kada ku yadda dukiyoyinku da 'ya'yanku su kauda ku daga ambaton Allah, wanda shine abin da ya kawo ku duniya, bauta. In kuka yi haka, za ku zamanto masu asara. Allah ta'ala ya tsare mu, ya tsare imanin mu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya wadata mu da arziki na halal. Allah ya mana maganin dukkan waɗanda suke tara wato ainihin dukiya wajen sai da mutane. Allah ta'ala ya mana maganin su. Allah ya mana maganin su. Allah ya kawo mana sauƙin wannan lamari a wannan ƙasa ta Najeriya da sauran ƙasashe gabaki ɗaya.